Assalamu alaikum. ‘Yan uwana musulmi, mu fahimci Alƙur'ani. Alƙur'ani duniya kenan gaba ɗayanta. Gaba ɗayanta shine Alƙur'ani duniya. Ta kashi kashi biyu. Akwai duniya wadda take tana bin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan kuma bata bi Allah ba, mu ba za mu rayu ba. Akwai Ƙur'ani wanda ya bayyana mu, ya kwatanta biyayya yadda take da amfaninta, amma mu mun ƙi fahimtar wannan kwatance da muƙarana. Ƙur'ani akwai na boko, ni likita ne, ba wani malamin da zai iya fahimtar, da ya fi ni fahimtar yadda Allah ya bayyana aikin asibiti a cikin Alƙur'ani, wallahi babu shi. Kuma idan baka fahimci Allah ba a cikin Alƙur'ani akan abin da lallai ne kai baka da ikon yin sa, baka iyawa, ya ce kai ka kasa, kuma ka san wannan abin yana bin dokar Allah, ka ce wa kai zaka fahimci Allah, ƙarya ake. Ba wanda ya fi ɗan boko wanda ya san addinin musulunci fahimta Alƙur'ani, wallahi babu shi. Don kun je kun yi digiri a ƙasashen Larabawa da Najeriya da duk inda aka ce wai makaranta ce ta addinin musulunci, ba ku san yadda ake auna lokacin sallah ba, ba ku san yadda ake ganin alfijir ba, ba ku san abubuwan da suke suna da muhimmanci ba akan sunna. Ba za wala abin burge ku, malaman da jahilai ne. Idan na tambayi malamai su gaya mana abubuwa guda biyu wanda suke su ne muhimmancin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai abin da ya fi shugabanci? Akwai abin da Allah ya yi akan bayani da hujja da alamomi kan shugabanci, lallai sai ka bi shi zaka ji daɗi? Akwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zan tambaye ku, yaushe ne ran shi ya ɓaci? Da ran da ya hau Safa yana ma danginsa abin nan gargaɗi akan matsayinsa, cewa wallahi ga mahaƙa nan za su shigo Makka, su san na yi, wanda ya bi shi ya tsira, wanda bai bi shi ba tsira ba. An ce idon shi ya yi ja, ran shi ya ɓaci. Na biyu fa, sallah ta limanci ɗin Sayyidina Abubakar. Ba ku da ilimi, ba ku ji tsoro. In kuna jin tsoron Allah, ba ku jin tsoro ta bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mukaminsa. Ya ce ba, ya ce Umar bai isa ba. Manzon Allah zai ce Umar bai isa ba gaban Allah? To Allah ku je ku yi tunani. Manzon Allah fa ce Umar bai isa ba gaban Allah, Allah ya ji amma Allah ya shiru. Me yasa bai ce a'a Rasulullah, ka manta dangantaka ta da ni da Umar? Ka manta? Ka manta yadda ya kare ka? To me kuke so ku gwada mana? Wallahi ba ku yi ilimi ba. Mu muna da ilimi wanda yake shine cibiyar fahimtar Allah da jin tsoro da shiga aljanna. Sana'a, ku tuna da sana'ar ku. Limanci. Kowa malami ne, kuma kowa shugaba ne. Sallah ita ce gaba, ba ku iya sallah ba. Gobe ku je ku canza sallah ku ta juma'a in kana iya, ba za ka iya ba kai malam. Ba ka fahimci sunna ba, ka iya larabci amma baka fahimta ba, saboda baka da sana'a. Ilimin boko ba ƙarami ne, balle idan ka ilimin kimiyya. Sai ka shi zaka fahimci sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zakka ba lissahi ne ba. Sallah ba lissahi ce ba, abin da sanin lokuta. Azumi fa. To wallahi sai kun dawo ga gaskiya. Mu da kuke wulakantawa 'yan boko, ba ku san mu, kun zaɓi jahilan 'yan boko wanda ba mu san su ba. Ko muna university, mun san asirin mu a university. Wallahi ba ku san asirin ɗan boko ba. Ba su sallah. Mun san asirin ɗan boko.
Dan boko lokacin mu bai zama a bisa buzu, wai kazanta ne. Sai ku zo wani abu, mu da muke zama bisa buzu muna shan rubutu, ana taba kanmu, ana mana addu'a, ku ce mu ne banza. Ƙarya kuke yi wallahi. Ku gyara kanku in kuna iyawa. Ba ku iyawa. Mazhaba ku ta gaza. Inda kun karanta mazhaba ta Imamuna Maliki, Muwaɗɗa Malik nashi, wallahi da at least kuna sallah. Dan ban san yadda ya bayyana shugabanci ba. Wallahi da kuna sallar Juma'a lokacin da ya kamata, ba ku fahimce ta ba. Kuma Muwaɗɗa Malik akwai sharhi wajen 150, nawa kuka karanta? Sai kurin kowa ɗauki ɗan littafi guda, crude oil. Ba in Dangote ya kawo mai ba ya factory ba biliyan biliyan 20. Ba ku iya sayan littafi. Ku je Fawaid ku sai Majmu'ul Fatawa, naira 177,000. Ita ce kamar factory ɗin Dangote. Sai kun sa Ƙur'ani a cikin factory tukuna shine za ku san gaskiya. Ba ku iyawa, ba ku da dukiyar. To wallahi mu da muke mun riga mun tara, wallahi ku zo ku goyi bayan mu. Mu yi shugabanci akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu mun san asirin kanmu, ba su sallah. Assalamu alaikum.